Ɗan Adam har ma da duk halittu, giwa, fara da ɗan kada.
Ya Rabbi, Ya Rabbi,
Roƙo muke a gunka Ta'ala, sanya mu hau gada.
Ya Rabbi,
Dukkan fitintunu na ƙasar nan kare, cikin gari har daji.
Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zaman kaftin ciyaman ne.
Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman ne. Ciyaman Makban Jigo.
Kaftin Bakoji ne namu.
Maza mata muna murna da zuwan kaftin ciyaman ne.
Bismillah rabbana Allah mai wa bayin sala haula.
Kaftin Bakoji ne namu.
Allah ke ba mu koyaushe cikin lamarinsa baƙila.
Ciyaman Makban na Kano.
Allah yi dubun salati gun manzo na daga Abdallah.
To bayan sun yi tambayoyinsu, sun gudanar da tambayoyinsu da jawabansu kamar haka, sannan muka sake samun amsa daga bakin shugaban ƙungiyar, Ambasada Abdullahi Bakoji, ciyaman na Miyetti Allah.
A wayanda suka yi magana, kamar musamman wanda ya magana batun an yi bayanai amma ba a yi maganar caretakers ba, gaskiya ne. Caretakers ayyukansu mun gaya ma ciyamomi tsofaffi, tun da abin namu akwai kyakkyawar alaƙa da haɗin kai, kamar yadda na faɗi a ranar da ake taro, ciyamominmu na da ba korarsu muka yi ba, tunda idan kuka lura wasu daga cikin za su ga ciyamomi a bayana wanda yanzu haka suna tare da mu, kaga inda ce korarsu aka yi da ba za su dawo kuma mu ci gaba da aikin su ba. A'a, mun gaya muku lokacin su ne yayi, shi yasa aka canza aka ba da riko, kuma saboda mai adalci shi yasa muka ce ba za a yi zaɓe su suna kai ba, su sauka, wanda yake so ya dawo ya dawo, wanda bai cancanta ba dama ba za ma mu dawo da shi ba ko da yayi niyya. Cikin ku kuma wanda kuke da caretakers, akwai waɗanda watakila saboda jajircewarsu da ƙoƙarinsu za ma a dawo da shi cikin su cikin wannan shugabanci. Ai ko a jihar Kano da muke koyi da ita misali, ita ce uwarmu, ita ce ubanmu. Da aka zo mai girma jagora cewa duk wanda suka riƙe caretakers ba za su yi ciyamomi na ƙananan hukumomi ba, amma ya aka gani daga baya? Akwai waɗanda suka jajirce, ciyamomi guda biyar daga ciki haɗa na Warawa, wanda shi ma bai ci burtali ba kuma bai haɗa kai an cuci makiyaya ba, aka dawo da shi. Saboda haka guda biyar ɗin nan da aka dawo da su, in Allah da kuma daga cikin ku ta yi wasu ku za su zama shugabanni na wannan ƙungiyar na zaɓaɓɓu da yardar Allah idan sun yi abin kirki. To a ayyukan, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, ayyukan caretakers, wato shugabanni na riko, kwamiti na riko na wannan ƙananan hukumomi, shi ne aikin da shugabanni na da suke yi, ma'ana za su kula da makiyayu, za su kula da makiyaya, za su kula da burtali, kuma za su haɗa kai da shugabannin ƙananan hukumomi da hakimai da jami'an tsaron ƙananan hukumominsu su yi aiki tare, babu rigima, babu lagawa da nuna cewar mu isassu ne kamar yadda aka yi bayani a baya. Saboda haka ayyukansu shine duk abin da suka ji suka gani za su rubuto su kawo mana, na ƙorafi ne, na nasara ne da suka samu, za su rubuto su kawo mana. Sannan kuma su ne za su wakilce mu a batun zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi. Wanda shine ayyukansu fakat, da fatan an fahimta. Kan ba ta lokaci. Sai batun mutane biyu da suka yi maganar ilimi, ilimi na 'ya'yan makiyaya. Wannan ban zata wani zai tashi wata magana a kai ba. Kun san dalili? Saboda shugaban mai ba da komai da kuɗi da gina makarantar da ba da littattafan karatun duka, shi ne ya zo ya zauna a gaban ku, ya kuma yi muku alkawari, ya ce ku nasa ne, shi naku ne, kuma wannan gidan ma naku ne, duk lokacin da kuke so ku zo ku yi abin da kuke so a ciki, gidanku ne, ba baki ba ne. Sannan kuma ya ce ya yi alkawari batun ilimi da wasu abubuwa duka, in Allah ya za a yi nasara a kai. Akwai abubuwa da yawa da mai girma gwamna ya kawo na batun makarantun nan namu na nomadic da kuma wasu abubuwa na ci gaban 'ya'yan Fulani makiyaya wanda insha Allah za ku gansu. Saboda haka ban zata bayanin da yi bai gamsar da ku ba, sai da kuka yi magana na fahimci cewar kamar ba ku gamsu ba ko kuma ku gane abubuwan da yake faɗa ba. To alhamdulillah muna cikin nasara, wannan za a kuma yi nasara da iznillahi. Sannan sai batun a bannan batun haɗin kai. Akwai wanda ya magana sai an haɗa kai, shi ma ina jin mun yi magana haɗin kai. Dole ne sai mun haɗa kai. Idan muka haɗa kai shi ne za mu samu nasara, mu samu abubuwan da muke so daga shugabanninmu da ƙananan hukumomi.
Har zuwa jiha ga mu da muke jiha. Shi yasa kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa muka yi iya ƙoƙarin mu dukkan ku da muka zaɓo ku ku riƙe mana ƙananan hukumomi, sai da muka nemi shawarwari daga masana da kuma waɗanda suka san harkokin siyasa da al'amuran mulki, shine muka zaƙulo ku muka ɗora ku akan wannan kujeru da kuke kai a yanzu haka. Dalili shine muka ce sai mun samu wanda suke da alaƙa da ciyamominsu na ƙananan hukumomi, ba don siyasa ba, ba don siyasa ba. Wannan ƙungiya ba ta siyasa ba ce, ba ta siyasa ba ce, amma mun yi haka ne domin al'ummar mu ta makiyaya su ma su amfana da amfanin da ake samu. Yau idan ka je yanzu misali ka ɗauko wanda ba ɗan jam'iyyarsa, wanda ya san shi ya yaƙe shi 100%, ciyaman ke na ƙaramar hukuma nake magana, sai ka tura masa ka ce shi ne ɗan kwamitin riƙonka, dan Allah da ya zai ga waɗannan mutane? Ba zai karɓe su ba. In bai karɓe su ba, zai je ya ɗauko wasu ƙungiyoyi na daban wanda suke tare da shi, ya ce da su zai aiki. Ƙungiyar mai tana ta ci gaba ko ta faɗi? Ta ci baya, ta ci baya. To shi yasa nake roƙon kowa a cikin mu, dan Allah kar ku zata wai siyasa ce sai kana kai ɗan jam'iyyar mu ko ɗan jam'iyyar Kwankwasiyya ne kafin muke ba da mukami. A'a, ba haka ba ne. Maslaha, maslaha ce ta rayuwa. Dole sai ka bi abu, komai komai akwai siyasa a cikinsa. Komai sai ka yi siyasa kafin ka amfana. Idan baka yi siyasa ba, ba za ka amfana ba. Sai ka hawa tsawon shekaru hudun nan sai ya wuce ba a yi da ku ba, ba ku samu komai ba a ƙananan hukumomin ku. To wannan shi ya kawo ka. Saboda haka dan Allah kar wani ya zarge mu ya ce wai mun zama 'yan siyasa ko mun siyasantar da ƙungiyar Miyetti Allah. Wallahi ba haka ba ne. Muna neman maslaha ne yadda kowa zai amfana, ƙungiyar ta amfana, makiyaya da makiyayunmu su tsira, su samu nasara, su samu abubuwan da suke buƙata. Idan ka ɗauko wanda ba haka ba, sabanin haka, ba za a haɗa kai da kai ba, za a yi abin da yake so ba. Kuma ciyaman shine uban local government, ko kana so ko ba ka so, abin da yake so shi zai yi. Saboda haka ko kuma ku sani, ba mun ɗauko kuma ne don kuna da alaƙa da ciyamomin ku na ƙananan hukumomi, ko don kuna jam'iyya ɗaya, ko don kuna da gida ɗaya, ko kuna gari ɗaya, ko kuna kaza ɗaya muka ɗauko ku muka ba ku ku je ku haɗa kai da ciyaman na ƙaramar hukuma ku cutar da al'umman Fulaninmu. Ba don haka muka yi wannan ba. Mun yi ne domin kawai al'ummanmu, ƴaƴanmu Fulani makiyaya da iyayenmu mata da maza su amfana. Shi yasa muka dasa ku a ƙananan hukumomi. Fatan an fahimce ni. A sai batun empower abin nan, tallafi da aka bayar na dabbobi da sauransu. Wannan shi kuma wani abu ne daban wanda ba cewa aka yi sai 'ya'yan Fulani ba. Magana ce ku kun sani, ni na sani. Kowane gwamna idan ya zo, wannan rarrabo siyasa ake yi, kowa ya san wannan. Kuma ba wanda zai ce ɗauki abu ya ba wa abokin gabansa misali. Shi kuma yadda aka ɗauka a zamanin yanzu, wanda bai yi ka ba ya zama abokin gaban ka, duk da abu ba haka yake ba. A tsari shine shi shugaba duk lokacin da ya hau shugabanci, Allah ya ba shi dama, to da wanda ya yi shi da wanda bai yi shi ba duka nasa ne. Kuma muna fata shi mai girma gwamna na jihar Kano hakan yake yi, sai dai ka san ba yadda kake so haka ake yi maka ba. Akwai wanda shi adawarsa da ƙetarsa misali har sai ya je jawo mai girma gwamna zagi ko makamancin haka. Ta yi mai girma gwamna ya ba da doka ya ce a yi wa kowa wanda ya cancanta, amma shi saboda abin nan, ba adawa zan ce ba, sai da zan kira abin ba, saboda kishi, kishi, don ba adawa ba ce, kishi, cewar ya zan yi da zai ba makiyina, ga wanda ya yi, ga wanda ya bauta min, ga wanda ya sha wahala a kaina. An fahimce ni. Kuma kowace jam'iyya kusan haka take yi. To amma dai hakan ba shi ne daidai ba. Muna roƙon mukarraban mai girma gwamna, wanda mai girma gwamna ya ba su wannan dama su je su wannan aiki, ya zama da suna lura da haƙƙoƙin al'umma, su duba cewar in aka yi zaɓe a gama shi kenan, shi mai girma gwamna shugaba ne na kowa da kowa. Saboda haka kowa da kowa ya cancanci a ba shi tallafi, a taimake shi, a kawo masa sauƙi. Kuma insha Allahu za muna da mutane makusantan mai girma gwamna a cikin wannan tafiya, kuma za su gaya masa cewar adalci shine kowa a bashi. Yanzu mai girma gwamna shine gwamna, kowa da kowa ƙarƙashin mulkin sa yake, da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan kowa ma wane ne, duka ƙarƙashin su suke, kuma haƙƙinsa yana yara ta akan wuyansa. Saboda haka muna fata kuma insha Allah saƙon zai kai gare shi, kuma shi ya sauke nauyinsa, kuma zai gaya wa mukarrabansa wanda suke wannan rabo su ma sauke nauyinsu. Sannan ku yi haƙuri, na yi magana da ciyaman na CRC, haƙƙin abu a hannun CRC yake. Na yi magana da shi, ce mai girma ciyaman na CRC, me yasa ba a sa 'ya'yan makiyaya da makiyaya a cikin wannan tallafi na awaki da shanu da ake bayarwa ba, bayan kuma su ne ma ya fi cancanta a ba su? Tunda idan aka kawo Da taki, idan aka kawo taki sai a ce manoma za a bawa. To me aka bawa Fulani? Kamata a ce wannan tallafin da aka bayar, in dai har an ambaci dabbobi a ciki, to iya Fulani kawai ya kamata a bawa, ba wasu da ba. Mun yi magana da shi kuma ya ba mu dama, ya ce mu je mu same shi, mu zauna a kungiyance, mu tattauna da shi. In Allah yadda za a shigar da mu duk wani abin da ake samu na alkhairi a jihar Kano, in Allah yadda za a samu a ciki, kuma za mu samu, kuma za mu amfana mu. Saboda haka muna nan muna ta wannan ƙoƙari. To ina ga iya maganganun da aka yi kenan, kuma mun amsa su insha Allah. Allah ya sa an fahimce ni. Assalamu alaikum.
E Hausa tunda en woɗɓe lanyol men, e ɗo wayla ganyaɓe men, e yiɗ hendita en dey, ɓe ngiɗ hawruki en ka ɓe ngare kakkilenen fa.
Da sunan sarkin da bai da ɗa ba shi da mata, marinjayi wahidun guda mun ka kaɗaita, buwayayye wanda shi kaɗai ne muka bauta. Muna tuba Zuljalali yaye mana cuta, ka kama muna Rabbana mu zan masu nagarta.
E laamiiɗo ceniiɗo Allah kuɗɗaymi gimol am, in an tan torotomi ɓernde am yeyno atal am, to tokkaymi e yimre am nde hawtoyki lanyol am, e fuu Hausa e Fulɓe men ɓe laato.